Gaban ne sai malamai suka ce idan mace tana al'ada ko kuma tana jinin biki, sai ta samu tsarki, ragowar mintunan da ya rage kafin rana ta faɗi ko kuma ragowar mintunan da ya rage kafin rana ta fito, idan ya kai a raka'a ɗaya, to ana binta wannan sallah sai ta rama. Idan ta yi wanka sai ta rama wannan sallah. Misali, ta samu tsarki minti 3 kafin rana ya faɗi, kaga ai za a iya raka ɗaya a minti 3 ko? To wannan sallan ana binta. La'asar kenan, idan ta yi wanka sai ta la'asar kafin ta yi magariba. A Malikiya ma suka ci hada azhar, saboda suna haɗa sallan azhar da la'asar kamar da suke haɗa magariba da isha. Idan kuma ta samu tsarki minti 3 kafin alfijir ya fito, an gane ko? Kafin rana ta fito, afuwan, kafin rana ta fito, a kafin alfijir ya fito, ana binta sallan isha. Ai ƙarshen sallan isha fitan alfijir ne. Kun gane me nake nufi? Ana binta magariba da isha a wurin malaman Malikiya. Idan ta samu tsarki minti 3 kafin fitar rana, ana binta sallan asuba. Lokuta ne guda uku. Kun fahimci abin da kyau? Amma idan ta samu tsarki minti 1 ne kafin faɗuwar rana, ba za a iya sallah raka ɗaya a minti 1 ba. Kun gane wannan abin da kyau? To wannan sallan ba a binta. Amma in dai ya kai a yi kabbaran harama, a yi fatiha da sura da ruku'u da sujjada guda biyu, in ya kai a yi wannan raka ɗaya cif kafin faɗuwar rana ta samu tsarki, ana binta wannan sallah. Ko kafin fitar rana na? A mata suna kuskure, malam.
Malam, kuma azumi ne?
Na?
An azumi ne.
Idan azumi ne.
Saura minti 3 misali ta samu tsarki.
Shikenan, za ta ɗau azumi. Idan azumi ne ma haka, ta samu tsarki minti 3 kafin alfijir ya fita, wannan azumin na kanta. Ina fata an gane. Za ta kawai za ta zarce ne. Idan ta yi wanka, bi ma'ana ta ɗauki azumi kenan. Haka in kuma misali a mai faɗuwar rana ni dama wannan azumin babu shi. Yawwa, sai dai kawai a kawo matsalan idan mace tana azumi, ai tana al'ada, ta samu tsarki da rana, kaga akwai sallah a kanta. To azumi fa baya kanta, ya halatta ta ci abinci. Akwai wanda suka ce ta ci abincin amma ta ɓoye. Albani ce kar ta wani ɓoyewa, ta kwashi abincin ta kawai, ba wani munafurci a ciki. Ala ayyi halin da wannan shine a fikihun da malamai suka fitar cikin wannan hadisi. Wannan gaban ne sai malamai suka ce idan mace tana al'ada ko kuma tana jinin biki, sai ta samu tsarki, ragowar mintunan da ya rage kafin rana ta faɗi ko kuma ragowar mintunan da ya rage kafin rana ta fito, idan ya kai a raka'a ɗaya, to ana binta wannan sallah sai ta rama. Idan ta yi wanka sai ta rama wannan sallah. Misali, ta samu tsarki minti 3 kafin rana ya faɗi, kaga ai za a iya raka ɗaya a minti 3 ko? To wannan sallan ana binta. La'asar kenan, idan ta yi wanka sai ta la'asar kafin ta yi magariba. A Malikiya ma suka ci hada azhar, saboda suna haɗa sallan azhar da la'asar kamar da suke haɗa magariba da isha. Idan kuma ta samu tsarki minti 3 kafin alfijir ya fito, an gane ko? Kafin rana ta fito, afuwan, kafin rana ta fito, a kafin alfijir ya fito, ana binta sallan isha. Ai ƙarshen sallan isha fitan alfijir ne. Kun gane me nake nufi? Ana binta magariba da isha a wurin malaman Malikiya. Idan ta samu tsarki minti 3 kafin fitar rana, ana binta sallan asuba. Lokuta ne guda uku. Kun fahimci abin da kyau? Amma idan ta samu tsarki minti 1 ne kafin faɗuwar rana, ba za a iya sallah raka ɗaya a minti 1 ba. Kun gane wannan abin da kyau? To wannan sallan ba a binta. Amma in dai ya kai a yi kabbaran harama, a yi fatiha da sura da ruku'u da sujjada guda biyu, in ya kai a yi wannan raka ɗaya cif kafin faɗuwar rana ta samu tsarki, ana binta wannan sallah. Ko kafin fitar rana na? A mata suna kuskure, malam.
Malam, kuma azumi ne?
Na?
An azumi ne.
Idan azumi ne.
Saura minti 3 misali ta samu tsarki.
Shikenan, za ta ɗau azumi. Idan azumi ne ma haka, ta samu tsarki minti 3 kafin alfijir ya fita, Wannan azumin na kanta. Ina fata an gane. Za ta kawai za ta zarce ne. Idan ta yi wanka, bi ma'ana ta ɗauki azumi kenan. Haka in kuma misali, amma in faɗuwar rana ni dama wannan azumin babu shi. Yawwa. Sai dai kawai a kawo matsalan idan mace tana azumi, ai tana al'ada, ta samu tsarki da rana, kaga akwai sallah a kanta. To azumi fa baya kanta, ya halatta ta ci abinci. Akwai wanda suka ce ta ci abincin amma ta ɓoye. Albani ce kar ta wani ɓoyewa, ta kwashi abincin ta kawai, ba wani munafurci a ciki. Ala ayyi halin da wannan shine a fikihun da malamai suka fitar cikin wannan hadisi. Wannan gaban ne sai malamai suka ce idan mace tana al'ada ko kuma tana jinin biki, sai ta samu tsarki, ragowar mintunan da ya rage kafin rana ta faɗi ko kuma ragowar mintunan da ya rage kafin rana ta fito, idan ya kai a raka'a ɗaya, to ana binta wannan sallah sai ta rama. Idan ta yi wanka sai ta rama wannan sallah. Misali, ta samu tsarki minti 3 kafin rana ya faɗi, kaga ai za a iya raka ɗaya a minti 3 ko? To wannan sallan ana binta. La'asar kenan, idan ta yi wanka sai ta yi la'asar kafin ta yi magariba. A Malikiya ma suka ce hada azhar, saboda suna haɗa sallan azhar da la'asar kamar da suke haɗa magariba da isha. Idan kuma ta samu tsarki minti 3 kafin alfijir ya fito, an gane ko, kafin rana ta fito, afuwan, kafin rana ta fito, a kafin alfijir ya fito, ana binta sallan isha. Ai ƙarshen sallan isha fitan alfijir ne. Kun gane me nake nufi? Ana binta magariba da isha a wurin malaman Malikiya. Idan ta samu tsarki minti 3 kafin fitar rana, ana binta sallan asuba. Lokuta ne guda uku. Kun fahimci abin da kyau? Amma idan ta samu tsarki minti 1 ne kafin faɗuwar rana, ba za a iya sallah raka ɗaya a minti 1 ba. Kun gane wannan abin da kyau? To wannan sallan ba a binta. Amma in dai ya kai a yi kabbaran harama, a yi fatiha da sura da ruku'u da sujjada guda biyu, in ya kai a yi wannan raka ɗaya cif kafin faɗuwar rana ta samu tsarki, ana binta wannan sallah. Ko kafin fitar rana na? A mata suna kuskure, malam.
Malam, kuma azumi ne?
Na?
An azumi ne.
Idan azumi ne.
Saura minti 3 misali ta samu tsarki.
Shikenan, za ta ɗau azumi. Idan azumi ne ma haka, ta samu tsarki minti 3 kafin alfijir ya fita, wannan azumin na kanta. Ina fata an gane. Za ta kawai za ta zarce ne. Idan ta yi wanka, bi ma'ana ta ɗauki azumi kenan. Haka in kuma misali, amma in faɗuwar rana ni dama wannan azumin babu shi. Yawwa. Sai dai kawai a kawo matsalan idan mace tana azumi, ai tana al'ada, ta samu tsarki da rana, kaga akwai sallah a kanta. To azumi fa baya kanta, ya halatta ta ci abinci. Akwai wanda suka ce ta ci abincin amma ta ɓoye. Albani ce kar ta wani ɓoyewa, ta kwashi abincin ta kawai, ba wani munafurci a ciki. Ala ayyi halin da wannan shine a fikihun da malamai suka fitar cikin wannan hadisi.